A ranar 6 ga watan Disamba da muke ciki ne ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da kuma yarda da sahihancin gwamnatin ƙasar Nijar, musamman ma a wajen halartar taruka na kowace shekara. Idan dai ba ku manta ba, a cikin watan Septamba ne da ya huce, ministan harkokin wajen ƙasar Nijar Tangari Bukari ya halarci wannan zaman taron domin wakiltar ƙasar ta Nijar, musamman ma a cikin halin da ƙasar take ciki, inda ya da tsohon ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar, watan Hassoumi Massaoudou, abin da ya janyo cece kuce da kai ga cewa sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da ya zaɓi wanda zai magana da sunan ƙasar ta Nijar, inda ya zaɓi Hassoumi Massaoudou, abin da ya janyo kurar jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar. Bayan haka ne dai kwamitin shawarar Majalisar Ɗinkin Duniya su gudanar da wani zaman taro a cikin watan Nuwamba da kuma watan Disamba domin tabbatar da cikakkun jagororin ƙasar, inda dai daga ƙarshe Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da wata sanarwa cewa ta amince da gwamnatin ta majalisar sojoji domin ceton ƙasa. Sanin kowa ne dai tun a bayan juyin mulkin da ya gudana a ranar 26 ga watan Juli, sauran ƙasashen duniya tare da wasu manya-manyan ƙungiyoyi suka yi da Allah wadai da wannan juyin mulkin, inda suka ce ba su yarda da gwamnatin majalisar sojoji domin ceton ƙasa ba, kamar irin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, watan sai da yawo, da ta kakaba wa ƙasar takunkumai. Sai dai wannan daga baya bai hana ba wasu ƙasashe kamar ƙasar Amerika ta yarda da gwamnatin ta majalisar sojoji. Abinda dai ya rage tsakanin ƙasashen biyu shine na tattaunawa baki da baki domin ganin irin hanyoyin da za a bi domin tabbatar da demokradiyya a cikin ƙasar nan.